I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Alhamis 12 ga watan Nuwambar shekara ta 2025 miladiya. Rana ce mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya, wacce ana iya cewar tikitinta na tunkarar gasar cin kofin duniya na bakin layi a wannan karar da za su yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Gabon. Akwai rikita-rikita da yawa da suka faru. Akwai ababe da yawa da suka faru wanda tabbas za mu dube su a cikin wannan faifan bidiyo a sansanin ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya. Domin ganin cewa mun sanar da kai inda zance kwana a cikin sansanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Za mu dubi bayanan dalla-dalla insha Allah. Za mu dubi bayanan mataki-mataki tare da duba wannan kara da Super Eagles ta Najeriya za ta yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Gabon. Ƙwarai ku da gaske. Amma daga nan ka san akwai bashi a kaina. Na yi alkawari wa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na cewar tabbas akwai bayani na musamman da za mu duba a sansanin ƙungiyar, musamman abin da ya shafi gwagwarmaya da ƙungiyar ta Liverpool take ciki a wannan kakar a daidai wannan gabar. Za mu dubi wasu matsalolin tare da duba domin ganin cewar mun dubi yanayin yadda abubuwan za a samu maslaha a kansu tare da farfaɗo da ruhin ƙungiyar ta Liverpool a wannan kakan wasan. Duk dai za mu dubi waɗannan bayanan ko shakka babu a cikin wannan faifan bidiyo insha Allah. Ka san 'yan Madrid da Xabi Alonso har yanzu ba su haƙura ba. Suna nan suna ƙorafi babu ruwansu. Za mu dubi abin da rahotanni suke cewa kan mai horaswa Xabi Alonso na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a daidai wannan gabar. Dan alhajin Allah, har yanzu bayanan ba su kare ba. Akwai bayanai kan al'amarin wannan mai horaswa tare da makomar wasu jerin 'yan wasa a cikin sassanin ƙungiyar, musamman ma Rodrigo, wanda ana ganin cewa fa tabbas shi ya riga ya sallamar da lissafi a cikin sassanin wannan ƙungiya. Nazari ya kare a gare shi akan ya zaɓi hukuncin da zai yanke a daidai lokacin da yake shirin dangana domin tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Za ka ji kalaman mai horaswa Carlo Ancelotti a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kan abin da ya shafi al'amarin mai horaswa Xabi Alonso. Baba mai furfura ya ba da ba'azi, ya yi bayani kuma mai da martani kamar kusan magana da nake faɗa ne kullum na wajen. Za ka ji wannan bayani na mai horaswa Carlo Ancelotti a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Birnin Barcelona har yanzu dai rikici bai kare ba kan al'amarin Lamine Yamal. Ƙasar Sifaniya an ce musu Yamal ba za shi ba. Amma duk da haka sun riƙe wuta, sai bayanai ake ta yi gabas da yamma, kudu da arewa a cikin sassanin wannan ƙungiya mutumina. Za mu dubi waɗannan bayanai, kalaman mai horaswa Luis de la Fuente na ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Spaniya da ma rahotanni da suke ci gaba da fitowa daga sassanin wannan ƙungiya. Za ka ji kalaman mai tsaron raga Joan Garcia kan Lionel Messi a daidai lokacin da shi ma shugaban ƙungiyar ta Barcelona Joan Laporta ya ba da ba'asi kan tsohon fitaccen ɗan wasan na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Muna ɗauke da bayanai dalla-dalla kan al'amarin da ya shafi maganar tsakiyar filin Manchester United tare da rauni na ɗan wasa Cole Palmer, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a daidai wannan gabar. Duk dai ka kasance tare da ni insha Allahu za ka samu cikakken bayani gabaki ɗaya dangane da waɗannan ababen da na ga maka har ma da ƙari insha Allahu. Kwarai ku da gaske. To, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya. Kafin sannan akwai Mahi Adamu Jika, wanda tabbas ya turo sakonsa mutanen Manchester United ya ci a ƙara ƙarfin data a cigaba da ka bayani. Muna godiya 100% a wannan mataki ku shakka babu Mahi Adamu Jika na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a daidai wannan gaba, tunda kuna da Mbeumo ka ai kenan. Kun huta a daidai wannan gabar. To, Manchester United idan muka ajiye ta a gefe, duk da an ce Super Eagles ta Najeriya ita ce Manchester nahiyar Afirka, na ce ba komai, mun karɓa ko mun gode. Ƙwarai ko yanzu da mu ba mu ne Man U ko mu ne Brighton ko mu ne Liverpool ko mu ne Chelsea ba, a'a. Damuwar mu yanzu shine mu samu wannan tikiti na dangana gasar cin kofin duniya. Yawa, ka san a daidai lokacin da aka yi bacci aka tashi dole za a samu ƙarin bayani dangane da ababen da suke faruwa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya, musamman baya da ya tabbata cewa jerin 'yan wasan sun isi atisaye domin shirin tunkarar karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Gabon. Kamar yadda bayanai suka tabbatar min a sansanin Super Eagles ta Najeriya, rahotannin sun ce atisayen da ya kamata su yi wanda suka rasa, duk da yanzu sun da sansanin atisayen a ranar Laraba, kamar yadda bayanai suka tabbatar sun yi atisayen ƙarshe domin shirin tunkarar wannan wasa da ƙasar Gabon, amma atisayen da ba su yi ba a ranar Talatin da ta gabata shine atisayen da ya kasance wanda za su yi aiki a filin wasa na dabaran wasa da shi mai horo suke ƙoƙarin shiryawa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Abin da suka so su kenan, wannan atisaye na shirya dabarar wasa ne.
Da 'yan wasan suka yanke hukuncin cewar ba za su yi wannan atisaye ba, dan akwai jerin 'yan wasa mutum biyar wanda ba a bayyana sunansu ba, su ne suka jagoranci wannan zanga-zanga da aka yi a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya. Waɗannan mutane biyar ne suka hure kwakun ne suka ce ba za a yi ba, shikenan. Kuma yanzu hukumar ƙwallon kafa ta Najeriya ta ce ta san su waye, amma ba isa hukunta su ba saboda ba su kaɗai suka yi wannan abin ba, tawagar 'yan wasan ƙungiyar ne gabaki ɗaya. Dan haka babu yadda aka iya, sai dai kawai a rabu da su, magana ya riga da ya ƙare tunda yanzu an riga an samu maslaha. To yanzu dai ba maslahar ba, ba mu yi atisayen da ya kamata a ce mun yi na dabarar wasan mu ba tukuna. An bayyana cewar mai horaswa Eric Sekou Chelle na ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya shine ya je samu 'yan wasan yake musu su bar wannan zancen, to Allah to Annabi. Ba yanzu ba ne lokacin da ya kamata su tsaya ana jani'in jaka da su akan al'amarin da ya shafi maganar kuɗi. Yawa, duk da ya fahimci cewar ba a biya su wannan albashin ba, shi ma ba a biya shi albashin ba, dan ya bar aikinsa a can ƙasar Algeria ne ya zo ya kama aikin horas da Super Eagles ta Najeriya, shi ma ba a bashi kuɗaɗen ba. Yace ɗan wasan su yi haƙuri, ba yanzu ba ne lokacin tafka wannan muhawara ko tafka wannan zanga-zanga. Yanzu lokaci ne da ya kamata su mai da hankali domin ganin cewa sun kafa tarihi a tarihin Najeriya, kamar yadda bayanai suka tabbatar dangane da al'amarin mai horaswa na 'yan wasan ƙungiyar ta Super Eagles. Wasu rahotanni ma daga maji masu tushe ba na wasa ba sun ce har zubar da hawaye mai horaswan yayi tsabaragen takaici. Ransa ya lalace gabaki ɗaya saboda yanayin yadda yake kallon cewar ga abin da ya kashi sansanin wannan ƙungiyar, 'yan wasan suna so su yi wasa da abin da ya kawo su. To shine inda lissafi yakan kama a cikin sansanin wannan ƙungiya. Na ce to kai yanzu ba mai atisaye ba, ta ina za mu tunkari wannan wasan, musamman ma atisayen da ya kasance na dabaran wasa da za mu yi amfani da shi ne a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Gabon ɗin. Yaya za mu yi kenan? To sun dai samu sun yi wannan atisaye guda ɗaya. Ina ƙarshen nan kan sun riga sun yi shi a ranar wato Laraban da ta gabata, kamar yadda bayanai suka tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya. Yanzu dai an bayyana cewa an riga an samu maslaha. Magana ya riga da ya ƙare, amma wannan zanga-zanga tasu dai ba su yi ta a lokacin da ya dace ba, don wannan lokaci ne mafi muni a cikin duk lokutan da suka zaɓa domin yin wannan zanga-zanga. Ka gane, ina goyon bayan 'yan wasan Super Eagles ta Najeriya 100%. Kamar yadda na faɗa, ba zan so a riƙe min albashi na kwana 6 ba ko wata 6, balle na shekara 6, ko kuma in yi aiki shekara 6 da ya wuce har yanzu ba a biya ni kuɗi ba, zan ji daɗin haka ba. Ko a ce na yi aiki tun da daɗewa, gumi da ya gama bushewa, ko a tsarin addini ma ce akai kafin gumin kai bushe a biya ka, gumi da ya gama bushewa tuntuni ba a biya ni ba, zan ji daɗi ba. Amma ya kamata su dubi abin ne ta ɓangaren shin menene abin da yake bakin layi a halin yanzu, tikitin gasar cin kofin duniya, wanda wannan ya sa na fara sanya alaman tambaya akan fatar da suke da shi ma da yunƙurinsu na ganin mun samu wannan tikitin. Magana ta gaskiya, shin suna da aniyar samun wannan tikitin kuwa? Shin za su iya kuwa? Ko dai sun haƙura ne tun kafin ma ya zama da cewa an saka ƙwallo a cikin filin wasa an fara bugata? Duk waɗannan ababen za su iya zuwa kanka kai wannan lissafin, kai wannan tunanin gaba ɗaya, saboda su suka saka maka abin da suke ƙoƙarin yi kenan a halin yanzu a cikin sassanin wannan ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya. Hukumar ma'aikatar wasanni ta ƙasa, a National Sports Commission, sun bayyana cewa sun ɗauki kuɗin nan tun sun danƙawa hukumar ƙwallon kafa ta Najeriya NFF. NFF kuma ta ce tana nan tana duba lissafin yadda za a yi ne ta biya jerin 'yan wasan kuɗaɗen. Na ce mun shiga akumu. Yanzu kuɗin ma sai an bi wani lissafin yadda za a biya shi, ba ku da lambobin da za ku danna musu kuɗin ne cikin kwanciyar hankali kowa gani asusunsa, magana ya riga da ya ƙare. Tsakani da Allah dai. Billahi lazi abin akwai takaici ne idan ka duba lissafin. Muna nan muna ta lissafin yadda za mu samu tikitin nan shekara da shekaru. Yanzu 'yan wasan sun zo suna ƙurin wasa da shi. Ana maganar shekara 8 kenan yanzu idan ba mu samu wannan tikiti ba, ba mu dangana gasar cin kofin duniya ba. Allah ya sauke. Shine kawai abin da za mu ce, amma akwai rikici a gaban mu gaskiya a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya. Ka san daɗin Super Eagles ta Najeriya shine tana haɗa kan magoya baya ne wuri ɗaya. Ba ruwanta da Man U, ba ruwanta da Liverpool ko Manchester City ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ko Barcelona. Zaka ga an hallari ne gabaki ɗaya, kowa yana goyon bayan ƙungiya guda ɗaya a daidai lokacin da ake kallon talabijin, babu kuma ɗan adawa ko guda ɗaya. Sai in ya zama da cewar kaji wajen da ya zama da cewar mutane ba sa son Super Eagles ta Najeriya akan kuma wani dalilin su ko wani uzurin su ne, to amma ni ban ga dalilin da zai sa in son Super Eagles ta Najeriya ba. A to shine dai babu dalili ƙwarai ku da gaske. A daidai wannan gabar ƙarfe 5 shine lokacin da Super Eagles ta Najeriya a yammacin yau Alhamis za su ɓarje gumi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Gabon. Duk wanda ya nasara a wannan karan zai tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Kamaru ko ƙasar Congo a wasan neman tikitin shiga gasar cin kofin duniyan gabaki ɗaya. Ka san me matsalar Super Eagles ta Najeriya? Babban matsalar mu a kwanakin baya bayan nan ko rashin taka rawar gani a wasanni akai-akai. Misali mai kyau, hutun wasannin ƙasashen da ya gabata, muka je muka buga shirman mu a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Afirka ta Kudu a can ƙasar Afirka ta Kudu.
Muka buga hayaniyar mu gaba ɗaya, mu goya baya kowa ma ya haƙura, babu wanda yake da wani fata, kawai muna roƙon Allah ne lokacin ya shiga al'amarin mu. Kuma yanzu ma Allah muke roƙo kawai ya shiga al'amarin mu, na ga maka, saboda akwai matsala ƙwarai kuwa. To a wannan lokacin babu wanda yake da wata takamaiman fata na cewar Super Eagles ta Najeriya za ta samu wannan tikitin. Muka zo ko muka gaba jamhuriyar Benin. Osimhen yadda ka san ya samu wani abincin shinkafa da wake kawai haka ya dinga ci su. Muka samu muka doke ƙungiyar. Har zaka zauna ka yi nazari ma ka yi mamaki na cewar wai shin wannan tawagar na Super Eagles ta Najeriya da ka kalla a kara da ƙasar Afirka ta Kudu ita ce wannan kwa? Magana ta gaskiya. Amma haka muke, nagartan 'yan wasa kan akwai ta, musamman ɓangaren tsaron baya da 'yan wasan gaba. Tsakiyar filin mu ne dai akwai alaman tambaya gaskiya. Amma duk da haka ya kamata a ce waɗannan ƙungiyoyin nahiyar Afirka muna samun nasarar doke su cikin kwanciyar hankali. Yanzu dai wasanni shida kenan a jere ba a doke Super Eagles ta Najeriya ba, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan gabar. Ina ga maka muna da cikakkiyar nagartar da za mu iya taka ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Gabon birki a wannan kara. Billahi lazi muna da dukkan abin da ake buƙata, ga filin wasa mai kyau. Alhajin Allah, dole ma in ka kalli filin wasan da Super Eagles ta Najeriya za ta buga wannan wasan a ƙasar Morocco sai ka zauna ka yi tunani ka ce wai dan Allah lokutan da ake babbasu wannan kuɗin mu ba a ba mu ne suka samu suka gina irin waɗannan filayen wasanni tsakani da Allah ne. Yanzu har ƙasar Morocco tana karɓar bakuncin gasar cin kofin nahiyar Afirka. Mu fa muna nan muna ta kame kame. Mr. Amaju Melvin Pinnick yana bayanin naira miliyan 400 ne kuɗin. Har yanzu bayanin da yake tun kenan. Da na kalli wani faifan bidiyon sa shi da matarsa sun yi wani shagalin su sun cika shekara ɗaya da meme. Daga nan kawai ka san kuɗaɗe sun sha kwana, alhajin Allah. Billahi lazi na ga maka. An sha kwana da kuɗaɗe. Sai dai addu'a kawai na ga maka. To amma duk da haka wannan ba shi ne kamata ya hana mu samun nasara a wannan karan ba. An ce yaƙi ɗan zamba ne. Mu dubi ɓangaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato ƙasar Gabon, shirin su na tunkarar wannan wasa. Na dai ga suna da Mario Lemina, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Juventus da Wolves na ƙasar Ingila. Ga kuma Pierre-Emerick Aubameyang wanda tabbas ya murza leda wa Arsenal, yanzu haka yana murza leda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Marseille a gasar cin kofin Liga ta ƙasar Faransa. To ƙwarai ko da gaske suna da waɗannan ƴan ƙwallon guda biyu, amma ka san me, su ma fa suna ƙoƙari ba. Tun rashin nasarar da suka yi a wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Morocco, wasanni bakwai kenan ba a doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Gabon ba, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Wala sun burge ni. Sun matuƙar burge ni 100%. Bayanan sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta gina kanta ne akan matakin tare gida da kyau. Sun mai da gidansu ƙwarai da gaske, zira musu ƙwallo na da matuƙar wahala saboda suna da haɗaka ne na gogaggun 'yan wasa da kuma matasa masu ƙarancin shekaru sabbi wanda sun shigo cikin sassanin wannan ƙungiya suna kuma taka rawar gani kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kwarai kuwa abin da rahotanni suka ce kenan, suna da waɗannan matasan 'yan wasa tare da gogaggu wanda sun samu haɗaka da kyau, shi yasa suke taka wani rawa wajen tare gida tare da amfani da Aubameyang wajen zira ƙwallo a ragar jerin ƙungiyoyi daban-daban. Nace dai ko meye ne kuka zo da shi, mu ma muna da irinsa. Yawa in yaran ne muna da su Benjamin Fredrick, in gogewan ne ma muna da su Calvin Bassey a ɓangaren tsaron bayan, muna da ɗan wasa William Troost Ekong, duk da wani lokaci shirme ne shi, ɗan hayaniya ne kawai, amma duk da haka in Allah ya taimake mu ya taka rawa za mu iya cin riba. Muna da Semi Ajayi wanda ya je irin waɗannan wajajen daban-daban ya murzale da Super Eagles ta Najeriya. Ga Wilfred Ndidi, ga Victor Osimhen, ga Moses Simon wanda shi ne ma shekara sama da 10 yana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya. Wani gogewa kuma za a nuna mana dalla da annabi, ga yaran ga gogewan alhajin Allah ina ga maka. Akwai rikici a wannan kara ƙwarai da gaske, duk da a shekaru bayanai sun tabbatar da cewa a wasanni tara da Super Eagles ta Najeriya ta tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Gabon nasara ɗaya kacal take da shi na ga maka. Yawa nasara ɗaya kacal suke da shi kamar yadda bayanai suka tabbatar a wasanni taran nan. Super Eagles ta Najeriya ta yi nasara a wasanni biyar inda aka yi kunnen doki guda uku kamar yadda alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar daga wannan kara ko shakka babu. Wani gaba ya gaba na baya zai labari yayi. Mu yayin su ne, haƙuri za su kawai. Yawa su ba mu dama mu shiga zagaye na gaba kawai a wannan wasan shine abin da ya dace. Ina ga musu su ƙyale mu mu je mu tunkari su Onana, wani ya fi su masu Onana su fito ba. Wallahi tallahi hukuncin da za mu iya Onana kenan kawai yanzu ya samu mu zira masa ƙwallo shi da su in mu su yi haƙuri mu kora su tafi gida kawai shikenan, magana ya riga da ƙare. Wallahi tallahi ƴan manyu ne da suke Najeriya za su so Onana ya fito saboda ya tallafa mana su yi dariya kawai wa ƙasar Kamaru. Wallahi na ga maka, amma na tausaya Mbeumo. Mbeumo yana bol yanzu fa, yana bol, amma Onana zai ƙarshe insha Allah a wannan karan da za su yi, musamman idan ya zama da cewa tare za mu kara, magana ya riga da ya ƙare. Amma dai a wannan mataki mu fara iya allon mu tukuna mu wanke shi kafin mu yi nazarin menene abin da za a rubuta mana a gaba domin mu yi nazarin wanke shi ba. A daidai wannan gabar sai dai mu ci Allah ba Super Eagles ta Najeriya sa'a.
Wannan wasa da za su murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar wato da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Gabon, wasa mai matuƙar muhimmanci wanda ɗaya daga cikin wasanni biyu a nahiyar Afirka da suka rage kenan. In Super Eagles ta Najeriya ta yi nasara a wannan karan, za ta tunkari wasan ƙarshe kamar yadda na faɗa da ɗaya daga cikin ƙasar Kamar ko Jamhuriyar Congo. In ta yi nasara a wannan, sai kuma ta je ta fafata wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya na duniya gabaki ɗaya a can ƙasar Amurka a shekara ta 2026. Allah mun tuba kafin mu, Allah ka ba mu sa'a. Shine abin da za mu ce a daidai wannan gabar ƙwarai da gaske. Allah ka iya mana da iyawanka. Super Eagles ta Najeriya ta kai bantanta wannan kara. Mu dangana sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Maki 18 bayan wasanni 11 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila shine tarihi mafi muni da wata ƙungiya ta yi a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila bayan lashe wannan gasa a kakan da ta gabata. Ana maganar shekara ta 2016, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leicester City, irin abin da ya faru da ita kenan bayan ta lashe gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, ta yi irin wannan gwagwarmaya, kuma irin waɗannan lambobi ne da ita ma kamar yadda bayanai suka tabbatar a irin wannan mataki bayan wasanni 11 gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To wai menene matsalolin? Ta yaya za a yi ƙungiya ko a lokacin Leicester City ba ta kashe fam miliyan 450 a kasuwar musanyar 'yan wasan da ta gabata kafin wannan kakan wasan ba, amma yanzu Liverpool ta kashe fam miliyan 450, ta cefano 'yan ƙwallo masu kuɗi a buhu, sun kar kuɗi, sun cefano 'yan kuɗi, kuɗaɗe sun yi magana a sansanin Liverpool, amma na banza. Na banza ne mana. To duk kuɗin da kashe bai kawo maka sulhu akan matsalar ka ba, ka aikin banza ne. Yasa wani lokaci in kana da kuɗi ya kamata ka dinga tunani kafin ka kashe su. Ba wai ka ɗauki kuɗin kawai ka shiga gari idan ka rufe kai ta ƙaha ka lissafi, ka lissafa, ka ce kana buƙatar yau baka sayi shinkafa a gidanka, za ka saya matarka abu kaza, za ka saya kanka abu kaza. Ka yi lissafi a rubuce, ka tafi da lissafin ka, ka lissafa abu ka saye shi yadda ya kamata, shine abin da ya dace. Ko kamar kai Buhari Lawan ne, zaka ce zaka saya abu kaza wa kanka, zaka saya budurwanka abu kaza, ka gane ai. Dole kai lissafi, ka ce mamanka zaka kashe mata naira kaza, za kuma ka riƙe naira kaza saboda ka samu na sayan ɗan shinkafa da waken ka. Yawwa, shine bayani. Idan ba haka ba za ka irin ta Liverpool, billahi lazi. Za ka kar kuɗin a shiriritar banza, ka zo kuma ka tsinci kanka a matakin tashin hankali kamar da Liverpool suke ciki a halin yanzu. Wallahi tallahi na ga maka, ka dinga nazari, ka gane, ka dinga nazari shine abin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool take ga mana a halin yanzu. Saboda babu yanda za ka kashe fam miliyan 450 ka tsinci kanka irin wannan matakin alhajin Allah. Madrid ma ko kakan da ta gabata ba su kashe kuɗi har fam miliyan 150 450 ba. Wajen sayan Mbappe kan ma kyauta suka same shi duk gwagwarmayar da suka yi, kuma duk da haka shi ya zira ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato jerin ƙungiyoyi da Real Madrid ta tunkara a daidai wannan lokaci. Florian Wirtz gwagwarmaya yake wajen samun daidaito a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. An buga 'yan wasa uku a tsakiyar fili da shi, an cefano 'yan wasan, an buga shi a tsakiyar fili, an buga shi a ɓangaren gefe da gefe, babu wata ɗami ido da wannan abin ya haifa. Ka san bayanin tun daga farko abin da Arne Slot ya so yi shine yi amfani da shi a gurbin wato lamba 10 a tawagar ƙungiyar Liverpool bayan ficewar Trent Alexander-Arnold. Saboda suna buƙatar mutumin da zai kasance zai tallafa musu wajen haɗa damammaki a wannan gurbin, saboda ɗan wasa Trent shine mutumin da yake haɗa musu damammaki daga ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Shi yasa idan suna da mallakin ƙwallo za ga wani lokaci Trent ya shiga tsakiyar 'yan wasan baya ta tsakiya, Van Dijk da Konate, domin sarrafo lissafi ta hanyar da ya dace a cikin wasanni da ƙungiyar ta Liverpool ta murza lokacin da yake sansanin wannan ƙungiya. Karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Liverpool, a wannan wasa mun ga Arne Slot ya amfani da ɗan wasa a ɓangaren gefe. Nan kan yayi ƙoƙari an yi taiba masa ya taka wasa. Har da naje shagon Bala Special su ya abba yana ta mun bayani. Yana cewa wai ai Florian Wirtz kaza me na ce yayi ƙwallo dan ƙwallo ne, me yasa bai aka da City ba? Allah ne kama shi, ya shiga hannun waɗanda suka kasance sun zo daidai da shi a irin matakin wasan da yake son murza kuma sun fi shi yawa. Ka ga a ko ina ne ka ga musu ka ce ni na faɗa, kuma tabbas haka wannan bayani yake, zan tsaya tare da wannan bayani na bayar a ko ina ne kuma zan iya kare kaina. Sansanin Liverpool dole ne yanzu haka Arne Slot ya samo daidaito a cikin sassanin ƙungiyar tare da tabbatar da cewa ya samo hanyar da ƙungiyar za ta dinga taka rawar gani a wasanni akai-akai, kuma ya san yadda zai tafiyar da abubuwa wajen hutar da 'yan wasa domin ganin cewa kowane ɗan wasa ya taka rawa ta hanyar da ya dace a cikin sassanin wannan ƙungiya. Wanda kakan da ta gabata duk waɗannan ababen da na gaya maka Arne Slot ya samu su. Farko da ya zo ya kawo wani salo da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta yi amfani da shi wajen riƙe wasanni a duk lokacin da take fafata su. Ryan Gravenberch ya kawo ɗan wasa Ryan Gravenberch ɗin wanda ya taimaka ƙungiyar Liverpool ta dinga samun nasarori a wasanni akai-akai, kuma ya dinga sauye-sauye a lokacin da ya ga dama. Zai saka Diogo Jota lokacin da yake so, marigayi ya shigo ya zira ƙwallo.
Zai sako ɗan wasa Costa Tsimikas ya shigo ya bada tallafin zira ƙwallo. Darwin Nunez yana iya shiga zira ƙwallaye biyu su samu nasara a karawa. Federico Chiesa yana iya shiga, duk wannan sun yi kakan wasan da ta gabata. Amma yanzu ina bakanta, dole ne mai horaswan ya bi hanyoyin da zai bi domin ganin cewa ya dawo da wannan lissafi cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Bangaren tsaron bayan sannan ba inda ya kai shi tashin hankali. Musamman idan ka kalli Van Dijk, ka kalli Konate, babu wanda ya tsira a cikin tsina ga maka. Karawansu da City, City kai tsaye sun mai da hankali ne wajen ba da matsala wa Ibrahima Konate wajen amfani da Erling Haaland. Ka kalli ƙwallon da Haaland kan ma zira kyauta, wannan kan ma Konate ba shi wata wahala ba ma na ga maka ashirin ritar banza ya zira wannan ƙwallon a raga. Karawansu da Crystal Palace abin da ya faru kenan. Karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford abin da ya faru kenan. Karawansu da Newcastle United sun sha wuya a wannan karan. Ibrahima Konate ya taimaka wahalar da suka sha. Karawansu da AFC Bournemouth ma farkon wannan kakan wasan ya ba da tallafi na ga maka 100% alajin Allah. To kuma matsalar ita ce ko babu wata hanya da za a bi domin ganin cewa an ajiye Konate ma ya huta. Babu wani zance, saboda babu mutumin da ya kasance zai tallafa ƙungiyar Liverpool ɓangaren tsaron bayin zaka. Sun sallamar da ɗan wasa Jarell Quansah idan baka manta ba ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen. Sun gagara sayan mutumin da zai shigo domin ganin cewa ya mai gurbin ɗan wasan. Kazalika yanzu haka a sassan Liverpool babu wani ma wanda gaji yana maganar ya ne zancen contracting ɗan wasa Ibrahima Konate. Billahi lazi ba saboda shirman da yake bugawa ne kawai. Su ma so suke kakan mata kammala yanzu kan ya ɗauki jakarsa ba ya tafi ma shine damuwarsu. Asirin kowa a rufe, hankalin kowa a kwance. Bayani shine Liverpool sun yi tuya sun manta da man gyaɗa. Bangaren tsaron bayan nan da ya kamata a ce sun sayi wani cikin hanzari domin ganin cewa shigowa tallafa musu, amma suka yi ta sayan 'yan wasan gaba. Yanzu gashi Florian Wirtz din ba kanta, dan wasa Hugo Ekitike ya fara kamar da gaske, wutan ta mutu yanzu kamar an zuba mata ruwan sanyi. Gashi ma Alexander Isak wanda yanzu haka gwagwarmaya yake a cikin sassanin wannan ƙungiya. Ya rasa wasannin share fage na shirin tunkarar sabuwar kakan wasa, har yanzu bai ɗauki City ba. Ana sa ran cewa a farkon kakan wasa da bana bayan dangana su ƙungiyar Liverpool zai taka rawa ƙwarai da gaske tare da samun kansa a shirye domin tunkarar wasanni tun daga mintin farko zuwa mintin ƙarshe a watan Nuwamba. Yanzu ana zance ne na an buga wasanni da dama a gasar ajin Premier, amma Isak mintuna 429 kacal ya fafata inda ya zira ƙwallo ɗaya wannan ƙungiya. Kuma duk lokacin da ya zama da cewa Isak yana taka wasa, in ka gan shi ma wani lokaci ba za ka gane ba, sai ka tambaya ka ce kai wannan Isak ɗin Newcastle United ne kuwa? Maganar gaskiya, saboda wahala kawai ke sha na ga maka. Arne Slot dole ya san hanyar da zai bi domin ganin cewa ya shawo kan al'amarin ɗan wasa Alexander Isak ya da kan ganiyarsa wajen zira ƙwallon raga. Ga yanayin da suke fara wasanni cikin sanyi-sanyi, ba wani zafin nama gabaki ɗaya, kuma su bari a zira musu ƙwallo. Kuma duk wasan da aka zara Liverpool ƙwallo, billahi lazi sai an ci su a wannan kakan wasan. Wasannin da suka yi nasara gabaki ɗaya guda biyar su ake fara zira ƙwallo. Hasali kakan wasa ta bana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool bata ɗauki maki ko guda ɗaya ba a duk wasannin da ya zama da cewa an shiga gaban ta, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kakan da ta gabata ko a wasannin da aka sha gaban su sun karɓo maki 23 kamar yadda alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. A ce dai Allah ya sauke lamarin Liverpool kawai. Ga matsalar raunukan 'yan wasan na ga maka. Wallahi tallahi. Isa bakanta McAllister shine nan shine can, yau ɗakin jinya gobe filin wasa, ga ɗan wasa Curtis Jones shi ma sai a hankali. Jeremy Frimpong shine mutumin da zai baka ainihin fassarar ɓangaren wato jinya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Mutumin da zuwansa Liverpool a shekaru 3 wasanni biyar safa. Duk ɓangaren rauni ba wasa biyu kacal rasa saboda rauni. Amma yanzu zuwansa Liverpool har ya yi rauni biyu. Ya rasa kusan wasanni shida yanzu hakan na ga maka. Ga matsalar da suke fuskanta wajen ba da dama ake zira musu ƙwallo a bugun kusurwa da su bugun tazarar nan ina ga maka. An zira musu ƙwallo shida a bugun kusurwa da bugun tazara yanzu haka ba a wannan kakan. Kuma duk in ka kalla za ka ga suna da bambanci iri-iri ne daban-daban. Wannan da kalan nasa, wancan da kalan nasa. Ba sa mai da hankali, ba sa nuna wata aniya da suke da shi na ganin sun ka ƙarshen waɗannan ababen gabaki ɗaya, ba kuma sa sa jiki su sa kuzari gabaki ɗaya. Kuma wallahi wannan cefunar da Luis Diaz ma kuskure ne. Babban kuskure ne makon na ga maka. Luis Diaz ya tafi ɓangaren gefe da gefen ina sai a hankali sai shiga kakan wasa da ɗan wasa Muhammad Salah ne shi kaɗai da Cody Gakpo a matsayin 'yan wasan gefe, sai Rio Ngumoha da shi da wai Federico Chiesa da Lada Nabi, wai an kawo ɗan wasa Florian Wirtz tare da Hugo Ekitike da Alex kaci shiriri tarbanza. Ga Isak ɗin ba yanzu abin nasa sai a hankali ga baki ɗaya na ga maka. Abubuwan sai a hankali ga baki ɗaya. Liverpool ba sa iya fito da ƙwallo daga baya, ba sa iya haɗa damammaki daga baya, ba sa iya komai. Suna kewar Luis Diaz, mutumin da lokacin da Trent yake nan in sun ɗauki ƙwallon shine ake nema. Ka san Trent da yake na da ƙafa zai iya ɗarka ma ƙwallon daga nan zuwa duniyar wata ma ba ruwansa.
To zai nemi Diaz, in ya bashi ƙwallon za ka ga an riƙe ta. A ɓangaren gaban ba ana riƙe ƙwallon, ana tabbatar da cewa ƙwallon ta tsaya a wannan wurin kafin sauran 'yan wasan zo a ga yadda za a ba su ƙwallon. Salah yanzu wannan kakan wasan baya aikin komai, baya tallafa Liverpool wajen tare gida, baya zira musu ƙwallaye, ba abin da yake wallahi na ga maka. Gashi karawansu da City na, in ka lura Jeremy Doku abin da yasa ya dinga girka dan wasa Conor Bradley ma saboda babu tallafi ne. Marc Cucurella bayan karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da Liverpool kai sai dai fara. Yace sun mai da hankali ne ƙungiyar ta Chelsea ma sosai wajen ganin cewa sun yi amfani da rashin dawowa gida da dan wasa Muhammad Salah a wannan wasan. Suka yi amfani da shi suka zira ƙwallo cikin sassanin ƙungiyar na ga maka. To gashi kuma ba sa wadatar abokan karawa a gida da kyau. Wallahi duk ba sa tarewa. Kasan sun sauya ɓangaren 'yan wasan gaban ne gabaki ɗaya. Diaz ya zo tafi. Dominic Szoboszlai shi kuma buga gurbin lamba biyu, wanda waɗannan 'yan ƙwallon guda biyu da kuzarin su kakan da ta gabata Arne Slot ta dinga amfani wajen ganin cewa ya tare abokan kara a gida da kyau. Yanzu an kawo Ekitike, bai gama fahimtar abin da ake so ai ba. Ga ɗan wasa Florian Wirtz wanda shi bai ma san me ake so ba, shi ma karan kansa bai san me yake so ba. Matsalar da aka samu kenan. To dole ne Arne Slot sai ya sama kansa mafita kan waɗannan al'amuran gabaki ɗaya. Ba mu sani ba, wataƙila akwai mutuwar Diogo Jota ma yana taka rawa a cikin waɗannan lissafe-lissafen gabaki ɗaya. Amma alhajin Allah gama gaskiya, gaskiya ɗaya ce guda ɗaya tak. Dole Arne Slot waɗannan ababen da lissafa sai ya nemo mafita a kansu. Idan ba haka ba ko sai dai shi ya fita. Fitarsa kuma ka sani sallama ce, jakar za a ɗauka a bashi a ce masa tafi ƙasar Netherlands, ka je ka nemi abokin ka jana ku ci gaba da shan giya kuna bacci. Bakat magana ya ƙare. Yawwa. Mu ajiye Liverpool mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da Barcelona gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil Carlo Ancelotti ya ba da ba'asi kan mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Ya bayyana cewa sakamakon wasanni sun kasance masu kyau a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid daga lokacin da wannan mai horas ya karɓi aiki a cikin sansanin wannan ƙungiya zuwa wannan lokacin. Yace tabbas sakamakon ya kyau sosai mako ake sakamakon ya kyau, ya ce bai san menene abin da magoya baya tare da mutane suke tambayar mai horaswa Xabi Alonso a cikin sansanin wannan ƙungiya bai zuwa yanzu. Yace amma Madrid ne, ya ce a Real Madrid zaka kunnen doki a ce kana cikin ibtila'i. Abin da ya faɗa kenan, ya ce a Madrid zaka yi kunnen doki a ce ka shiga ibtila'i, ko ka jefa ƙungiyar a cikin tashin hankali, ko ka jefa ta a cikin wani wato ƙalubale na musamman. Nace to ka ji ba mai fufura ma irin bayanin da yake bayarwa akan ku shine abin da yake faɗa. To ai ya san ƙungiya, ya san ku, ya ce kunnen doki zaka yi sai a ce kana cikin tashin hankali ko ka jefa ƙungiyar a cikin ibtila'i. A wannan kakan wasan fa Madrid a wasa 17 da suka buga, ina ga ko wasa 16 ne ko 15 ne ni kan. A wasa 15 ne ina ga rashin nasara biyu kacal suka yi. A wasa 15 rashin nasara biyu kacal suka yi. A wasa 15 rashin nasara biyu ka ji mana, amma ka ji magoya bayan ƙungiyar tsine wa Ancelotti ko suke mai horaswa Xabi Alonso ka ana kawai ya tafi ko ya sauya salo ko ya kaza. Na riga na gaya muku, nace muku abin da zai ɗauki lokaci, zai ɗauki lokaci. Dole ne yanzu ne ke ƙoƙarin fahimtar abin da yake da shi a hannunsa. Ɗan ƙwallon yanzu ke ƙoƙarin fahimtar abin da yake so su yi a wannan fili na wasa. Dole sai an yi haƙuri ba. Shi yasa ban ga laifin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ba da suke da kan ƙirji suna bayani, saboda lokacin da mai horaswa Mikel Arteta ya karɓa aikin ƙungiyar ba irin zagin da bai sha ba. Akwai wani babba na ɗan Arsenal na ga maka billahi lazi in ya zauna har gobe baya san Arteta, amma bayan da iya ne. Saboda kawai yanzu Arsenal suna taka rawa sai dai ya haƙuri kawai ya kalle shi. Yawwa, babu yanda iya ne billahi lazi. Amma farko farkon da na ga maka akwai wani wanda yake kallo a shafin YouTube ɗin nan ya zauna ya dinga zagin Arteta, shine ya zo na kawo maka bayani ya ce Arteta babu abin da ya iya, amma yanzu dole a shiru saboda tabbas kwalliya ta biya kuɗin sabulu. To dole irin wannan salo da ake amfani da shi na zamani da rawa da masu rusa suke taka na zamani sai an yi haƙuri an ba da lokaci, kuma sai an cefa nomar 'yan wasa magana ta domin Allah. Ƙwarai ku da gaske. An ce Ancelotti ya rasa ɓangaren 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da dama, amma rahotannin sun bayyana cewa waɗanda yake da cikakken goyon baya a wajensu har yanzu Arda Güler, Kylian Mbappe, Eder Militao da ɗan wasa David Alaba, wanda ya kasance kamar wani jagora ne a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin a halin yanzu, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kaga sauran waɗanda suke da wani tashin hankali suke ganin mai horaswan kaza da kaza da kaza, an ce jami'an su ne suke zuga su. Dan a farko farko an bayyana cewa akwai 'yan wasan da suka tunkari mai horaswan suka ce masa kai, wai ta ake Franco Mastantuono ne yake buga wasa fiye da mu ne ka? Abin da suke tambayar sa kenan, aka ci suke tambaya wai menene abin da Mastantuono iya wanda su ba su iya ba yake buga wasa fiye da su. Jami'an su ne suke zuga su, abin da bayanai suka tabbatar kenan. Amma fa shi Rodrigo ba ruwansa, Ko da jami'i ko ba jami'i, an bayyana cewar tabbas har yanzu bai haƙura ba na cewar zai iya gamsar da mai horaswa Xabi Alonso na cewar ya cancanci a bashi dama fiye da wanda ake bashi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Rahotannin sun ce bashi da wata aniya ta haƙura a halin yanzu. Yana da fata mai kyau na cewar zai gamsar da wannan mai horaswa domin ganin cewar an inganta lokuta da ake bashi a filin wasa. An bayyana cewa idan har Rodrigo yanayin wasanni da yake buga a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba sauya ba, tabbas zai nemi fita wa kansa nan ba da jima ba a cikin rahotanni. Saboda a wannan kakan a wasanni da Madrid suka murza, kashi 25 kacal aka bayyana cewar ya buga zuwa yanzu na mintunan taka wasa a cikin rahotanni. Shi yasa ake ganin watakila zuwa watan Janairu ma Rodrigo yana iya nazari kan makomarsa ya nemi ƙungiya, tunda yanzu gashi rahotanni sun fara alakanta shi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato menene sunansu Chelsea a wannan kasuwa da Liverpool, kamar da bayanai suka tabbatar. Madrid kusanci ba ruwansu. Yaddarsa 100% akan mai horaswa Xabi Alonso a daidai wannan gabar ce walda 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 walda. Ku bashi lokaci, Allah ku bashi lokaci, na ga muku ba maganar wasa ba, ba maganar wai tsiya nake so muku ko na abu. Haka ƙwallon kafan zamani yake, sai an yi haƙuri. Manyu ma yanzu kaga sun haƙura sun bar Ruben Amorim, an yi tashin hankali, an yi gwagwarmaya, an yi ƙalubale, babu abin da ba su gani ba. Kaga yanzu an fara ganin ci gaba. Wanda bai ma san menene ci gaba ba yanzu ya kalli Manyu ya alakanta abin da ya faru kakan da ta gabata da wannan kakan, zai san cewa an samu sauyi. Ku jira mana, ku jira. Mai horaswa Xabi Alonso an bayyana cewa shi ba yanzu ba shi da wata yadda ne akan Trent Alexander-Arnold a daidai wannan gaba. Shi yasa ma har yake saka Dani Carvajal a gaba da shi in Dani Carvajal yana nan, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Amma Real Madrid din an bayyana cewa ta ji mamakin kan lamarin, inda shi kuma mai horaswa Xabi Alonso shi da kansa yayi imanin cewa wannan hutu da aka tafi zai taimaka Trent Alexander-Arnold ya da ganiyarsa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ya hau murzali da ta hanyar da ya dace. Abinda bayanai suka ce kenan. Yawa zai amfani da wannan dama domin ya hau matakin takarar gani a wasanni akai-akai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. To aje a dawo. Eh, an tafi ma dawowan ne kawai rage a yanzu. Za mu jira mu ga yadda wannan dawowa zai kasance a cikin sansanin Real Madrid kan al'amarin Trent Alexander-Arnold da ma 'yan wasa irin su Rodrigo a cikin sansanin wannan ƙungiya a daidai wannan gaba. Babana, mu rabu da Madrid kaji, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Rikicin Lamine Yamal ɗin nan bashi da ranar karewa fa, gaya ma gaskiya. Bashi da ranar da zai kare, sai dai idan an gama wannan hutun wasannin ƙasashen, akalla za mu samu hutu. Watan Disamba ba ruwanmu da wata hutu, Janairu haka, Fabrairu haka, sai watan Maris watakila. Lokacin da kuma na san shi da kansa Yamal ɗin ma zai so koma sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Spaniya domin taka wasanni. Ka san lokacin ne za a murza wasan ƙarshe na Finalissima, wato jerin ƙungiyoyi guda biyu wanda suka taka rawa a gasannin su na cin kofin wato nahiyar su kenan, kamar yadda ka sani. Tunda waɗanda suka lashe gasar cin kofin Euro da waɗanda suka lashe gasar cin kofin Copa America su ne suke gwabza a wannan wasan. To tabbas Yamal zai so tunkari Lionel Messi, wanda ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasa, ko in ce ɗan wasan da yake kallo ma yake son zama irinsa a duniyar ƙwallon kafa kamar yadda ka sani. To ɗan wasa Lamine Yamal har yanzu ne muhawara bata ƙare ba kan lamarinsa. Ƙwarai ku da gaske. Bayanan sun tabbatar daga bakin mai horaswa Luis de la Fuente na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya na cewa shi babu wata yaƙi tsakaninsa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Baya son wani yaƙi ko na minti guda. Abin da yake buƙata shine a daidai wannan lokaci ƙungiyarsa ta taka rawa a wannan kakar kamar yadda ita ma Barcelona take so ta taka rawa a wannan shekarar, kamar yadda mai horo sun yi bayyana. Yake amma abin da yake so shine a karrama hukuncinsa kamar yadda shi ma karrama hukuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, kamar yadda mai horo sun yi bayyana. Kwarai ku da gaske. Abin da ya faɗa kenan. Sosai shi a bayaninsa kenan. An tambaye shi dangane da kiran ɗan wasa Lamine Yamal da yayi kuma bai kira Nico Williams ba, saboda duka jerin 'yan wasan guda biyu suna gwagwarmaya da kusan rauni ne iri ɗaya. Ya ce bambanci ne tsakanin waɗannan jerin 'yan wasan kamar da mai horo sun yi bayyana, shi yasa kira wannan ɗan wasa bai kira Lamine Yamal ba. Kwarai ku da gaske ce ɗan wasa Nico Williams ya rasa gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai ranar Laraba da ta gabata, kuma yana da tarihi na samun raunuka daban-daban kamar yadda mai horaswa Luis de la Fuente bayyana. Yake wannan hukunci da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club ta yanke na saka shi a karawarsu da suka yi ranar Lahadi, tabbas wannan hukunci a kansa yake. Idan ma ɗan wasan ya samu koma baya a raunin, su ne za su ɗauki alhakin wannan kasadan kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Yake tabbas shi ya ji a jikinsa cewa ɗan wasa Nico Williams bai shirya ba, saboda bai murza leda ba a gasar cin kofin zakaru, inda shi kuma Yamal ya murza, kuma wannan shine abin da ya bashi tabbaci na cewa matashin ɗan wasa Lamine Yamal ya shirya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Spaniya domin taka musu wasanni.
Yace a lokacin ba kai lissafi da cewar Barcelona suna iya shirya abin da suka shirya domin ganin cewar sun taka wannan matashin ɗan wasa birki ba, kamar da bayanai suka tabbatar. Rahotannin sun ce a ranar Litinin, a wannan rana ne ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta yanke hukuncin cewar lokaci ya da ya kamata su tura Yamal ƙasar Belgium ya je gana da wannan likitan. Suka tura shi, babu ma abin da ya dame su. Yawwa, dan a bayanin da shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona Joan Laporta ya ce sun ma riga sun ga hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya kai tsaye lokacin da suka yanke hukuncin cewar wato lokaci ya da Yamal ya kamata ya dangana domin gana da wannan likitan, kamar yadda shugaban ya bayyana. Yace suna ga musu komai kuma sun san dukkan abin da ya faru, a cewar shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Yasa nace maka rikicin Yamal ɗin nan ba zai taɓa ƙarewa ba sai idan an kammala wannan hutun wasannin ƙasashen kawai gaba ɗaya. Ni amma Barcelona sun burge ni, in gama gaskiya. Yawa, ni dama a kodayaushe zan ɗauki ƙungiyarsa ni ma fiye da ƙungiyar ƙasarsa. Ni kun san hali na. Yawa, saboda babu yadda za a ce ga wanda yake biyan ka kuɗi har euro miliyan 40 a shekara, ga wanda baya biyan ka ko euro miliyan 1 ma wataƙila, ka ɗauki ɓangaren wanda yake biyan ka euro miliyan, ha wallahi ba zai yi ba. Abu ne mai matuƙar muhimmanci a gare ka, ko an ki ko an so. Yawa, wannan a ko ina ne ka tsinci kanka za ka yi alfahari na cewar ka buga ƙungiyar ƙasar ka wasa a mataki kaza da kaza da kaza. Amma an babu waɗannan 'yan salalla da kake kula da kanka da su, babu uban da zai kula ka. Yauwa, babu wanda zai neme ka ma balle a yi zancen ka zo ka buga ƙungiyar ƙasar taka. Sai ka kula da kanka, ka kuma samu ka ci abu mai kyau, ka sha mai kyau, ka yi lafiya, ka ɗaga ƙarafuna, ka sa kanka a mataki mai kyau, duk da taimakon ƙungiyarka da kayan aikin za ka yi wannan kafin ka dangana sansanin ƙungiyar ƙasar ka. Wannan kana abu ne kawai na irin kana bawa ƙasar ka ladan wato taimaka maka da ta yi domin ganin cewar ka taka rawar gani wa ƙungiyar da kake taka wasa, ka kuma samu lafiya tare da dokoki da suka sanya domin ganin cewar ka tafiyar da rayuwanka ta hanyar da ya dace. Shine kawai gaskiyar zancen. Rikicin Yamal ba zai taɓa ƙarewa ba. Ƙwarai kuwa, duk da yanzu gashi Rafinha ya dawo cikin sansanin wannan ƙungiya, ko shakka babu shi ma tabbas na ga hotunansa a sansanin atisayen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona domin ganin cewar shirye-shirye sun ɗauki ɗumi. Rufa'i ya dawo ai, ka jira kawai ka gani. Yauwa, yanzu a dawo hutun wasannin ƙasashen nan, Yamal ya huta, Rufa'i ya dawo, Lewandowski ya fara ɗan kama da Allah ya ji kan Chelsea. Ku gaya musu ku ce Allah ya ji kan Chelsea kawai tun yanzu a shimfiɗa tabarma a fara karɓan ta'aziyya. Kwanan su ya ƙare, nasu ya ƙare. Joan Garcia mai tsare ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci ya bayyana cewa yana fatan wata rana zai samu nasarar murza leda tare da Lionel Messi a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Yace babu wanda ya tsammanin Messi zai dangana sabon filin wasan su na Camp Nou wanda ake ƙoƙarin kammala gunguje shi a halin yanzu, kamar da mai tsaron ragar ya bayyana. Yace sun yi maganan abin a sansanin atisayen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, amma dai kawai sun yi magana ne irin fashaɗin nan shikenan aka wuce wajen, kamar da mai tsaron ragar ya bayyana. A daidai lokacin da wannan mai tsaron raga yake fatan cewar wata rana zai samu nasarar taka wasa tare da Lionel Messi a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, shugaban ƙungiyar ta Barcelona ya bayyana cewar Joan Laporta kenan ya bayyana cewar duk da adabo da Lionel Messi ya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona bai tafi ta yadda ake so ba, amma fa shi ba shi da nadama ko na minti guda na sallamar Messi da suka yi a wannan lokacin, kamar da shugaban ya bayyana. Yace ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ƙungiyar gabaki ɗaya tana gaba da kowane ɗan wasa, kamar da ya bayyana. Yace tabbas shi ya ji daɗi da ya ga Lionel Messi a filin wasa na Camp Nou, amma yana tunanin a daidai wannan lokaci tabbas ɗan wasa ne shi wanda ya cancanci wato ban kwana na musamman daga filin wasa na Camp Nou a tarihi sakamakon rawar da ya taka wannan ƙungiya. Kwarai ko da gaske abin da ya faɗa kenan. Yace amma a wannan matakin domin su karrama ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da 'yan wasan ta gabaki ɗaya, babu wani zance da ya shafi Lionel Messi dawowarsa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona akan aro ko da na wata 6 ne. Yace babu wannan zancen ko na minti guda. Yace Allah ya biya shugaba. Eh, ba na shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona shi fara kawo wannan bayanin yana ta surutu. Yace to ai zaɓe zai zo kaza kaza kaza, za su san yadda za su yi da shi ne. Yace a'a shugaba, ka ji za zaɓe har sai shekara ta 2026 za a yi shi tukuna. Yawa, shi da kansa shugaban ya ce shi ba ruwansa da wata maganar zaɓe ba yanzu. Laporta ba ya ce ba ruwansa da yanzu, damuwarsa ba zaɓe ba ne, damuwarsa yadda za a ci gaba da tallafa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ne kawai ta farfaɗo, kamar da shugaban ya bayyana. Joan Laporta ya bayyana cewa nan ba da jima ba za su murza da a filin wasa na Camp Nou, saura kirsu wannan filin wasa ya kammala. Tun da yanzu filin ya shirya karɓar bakuncin magoya baya 27,000, kamar yadda shugaban ya bayyana. Abin da yake kenan, yake filin ya riga shirya, kawai abin da ya rage shine su su yanke hukuncin lokacin da suke son koma domin ganin cewa je an ci gaba da fafata wasanni a wannan filin wasan a cikin rahotanni. To, za mu jira mu gani dai yanzu kam, ba su lokaci. Eh, ku jira lokaci ƙwarai kwa da gaske. To, ita ma dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea an bayyana cewar ɗan wasan ta na gaba Ko ɗan wasan ta na tsakiya ko Fama, ɗan wasa ne wanda a daidai wannan gabar ana sa ran cewar zai da atisaye nan ba da jimawa ba. An bayyana cewar yanzu haka yana harin kara ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona domin ganin cewar ya dawo an ci gaba da fafata wasanni tare da shi a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Chelsea dai ba ta da hanzari ko na minti guda kan lamarin wannan ɗan wasa kamar yadda rahotanni suka bayyana. Ga shi ma Riccardo Calafiori a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Italiya, ɗan wasa ne shi wanda aka bayyana cewar zai rasa kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Moldova sakamakon rauni da yake ɗauke da shi. Ita kuma manyan yanzu rahotanni sun ce abin da take hari shine cefano 'yan wasa sabbi na tsakiya guda biyu a shekara ta 2026. To ku cefano kuma ku ajiye Carlos Casemiro, tsakiyar filin ku ta ɗau ɗumi, kun kulle ababe gabas da yamma, kudu da arewa. A daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.